من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 7 ga watan Zulqa'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1444, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. 8 ga wata. Za mu tashi Kitabul Ashari ba. Mala ce ma ya sharabuhul insanu min alma'i, abin da mutum yake sha na ruwa, wallabani da nono, wal asali da zuma, wa gairi zalika da wani wannan, kulluhu min ma an'ama Allahu bihi, dukkaninsa yana cikin abin da Allah ya yi ma bawa ni'ima da shi. Dama Allah ya ce in za ku kirge ni'imomin Allah ba za ku iya kidindine su ba. Allah ya yi ma baiwa kaza, ya yi ma ni'ima kaza. To shi na malam ya ce kulluhu, dukkanin wannan abin da anka ambata na ruwa da nono da zuma da wani wannan, min ma an amallahu bihi ala nas, yana cikin abin da Allah ya wa mutane ni'ima da shi. Ni'ima ce da Allah ya yi. Walizalika tanna alaihim bihi, don haka ma Allah ya goranta ma 'yan adam game da wannan ni'imar, wa amarahum bi shukrihi, ya umurce su da gode masa. Idan kuka gode, Allah zai ƙara muku. La in shakartum la azidannakum, in kuka gode min zan ƙara muku. To ba ana nufin in an yi ma ni'ima kaza ɗaya ka ce alhamdulillah ba, domin ashkur ana yin ta ne da mi? Ana yin ta ne da harshe da zuciya kuma da dukiya. Ma'ana Allah ya baka kaza, ka ɗiba ka yi infaki, wannan godiya ce ga Allah. Faqala ta'ala, Allah madaukake ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Kuna fahimta? Allah ya ce wa anzalna minas sama'i, wato muka saukar daga sama. Allah yana nuna muna saukarwa daga sama. Mi muke saukarwa? Ma'an, ruwa, tahura. Menene ma'anar wannan? Ma'ana Allah ya ce wato mun saukar daga sama, mun saukar da ruwa. Allah sai ce tahura, waɗanda ake tsarki da su. Waɗanda ake mi? Ake tsarki da su. Me yasa aka ce waɗanda ake tsarki da su? Saboda malamai suna kasa ruwa kashi uku, amma asali ruwa kashi biyu na. Kuna fahimta? Ko dai su zama najis ko kuma su zama mi? Ɗahir. Amma akwai malaman da suke cewa ko dai ruwa su zama najasa, ko su zama ɗahirun, ko su zama mutahhir. To kuma ƙa'ida ne duk ruwan da suke ɗahir, duk wani ɗalibin ilimi ya san mutahhir na, duk ruwan da suke masu tsarki to masu tsarkakewa ne, masu mayyazewa. Kuna fahimta? Domin ɗahur ala wazani fa'ul, ismul ala kenan, ma'ana abin da ake tsarki da shi kenan. Sai ka ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahura, mun saukar daga sama. Mi an ka saukar Allah? Allah ce ma'a, ruwa, dahuran, waɗanda ake tsarki da su. Wannan yana nuna ma ashe da ruwan sama da ruwan rijiya duk ruwa na waɗanda masu tsarki na masu tsarkakewa. Kuna fahimta? Ashe yanzu don wani abu ya faɗa cikin ruwa, ka ɗauki ruwa za ka yi wankan janaba, sai sabulu ya kwaɗa, ka lalabo shi ya kubce, ka lalabo ya kubce, kun hayar taso sama, ruwan suna wankan janaba. Allah bai ce ba su yi ba, manzo Allah bai ce ba su yi ba. Kuna fahimta? Allah ya ce linuhyiya bihi, don mu rayar da wannan ruwan da muka saukar, baldatan maita, wato ƙasa wadda take matatta, ma'ana an samu hari, ƙasa ta ƙeƙashe, sai Allah ya zuba mamakon ruwa sai ƙasar ta rayu. Wa nusqiyahu mimma khalaqana an'aman wa anasiya kasira. Allah ce wa nusqiyahu, mu shayar da shi wannan ruwan da muka sabkar, mimma khalaqana, daga cikin abin da mun ka halitta, mu shayar da su waɗannan ruwan, an'aman, dabbobi, wa anasiya kasira, da kuma mutane masu yawa. Domin anasiya jam'ina na insi. Kuna fahimta? Anasiya kasira, wato mutane masu yawa, a shayar da dabbobi, a shayar da mi mutane. To a siyaki na Alqur'ani ku kula, ba abin da ya kai duk wata halitta da take yawo a bayan ƙasa, ba wadda ta kai darajar ɗan adam.
To yaya an kai an ka gabatar da dabba sannan an hakawo? Aka ce an'aman, sai aka ce wa anasiya. An ka gabatar da dabbobi sannan an hakawo mutane. Malamai suka ce an gabatar da dabbobin domin dabbobin da ruwan da komi an yi suna don amfanin ɗan adam. Kuna fahimta? An yi su don amfaninka. Tunda an yi su don amfaninka, sai an ka gabatar da su don a gwada kai sun ka zo don su yi hidima. Kuna fahimta? Don haka dai Allah Maɗaukaki ya ce mu shayar da su, waton dabbobi da mutane masu yawa. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum. Huwa allazi anzala minas sama'i shine wanda ya saukar daga sama, ma'ana daga girgije ya saukar da ma'an, ruwa, lakum, gare ku. Ashe gawa an ka saukar da ruwan? Ku an ka saukan ma ruwan, ko wani ya samu albarkar kaza ka dangare ya sha ruwan kasko. Allah ya ce minhu sharabun, da gare shi ne kuke sha, ma'ana ku samu abin da za ku sha a ciki. Wa minhu shajarun, kuma da gare shi na itatuwa suke tsira, fihi tusimuna, wanda a cikin su kuke kiyo, ma'ana da ku da dabbobin ku bayan kun sha, sannan ƙasa ta fitar da tsiri, ta fitar da nau'uka na abincin da za ku je ku ba dabbobin ku. Duk wannan ni'ima ce da Allah ya muku. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki yake cewa fa anzalna minas sama'i ma'an, muka saukar daga sama, muka saukar da ruwa, fa asqaynakumuhu, muka shayar da ku wannan ruwan, wa ma antum lahu bihazinin. Allah ce ba ku kasance masu taskace ruwan ba. Ku kalla, Allah yana cewa fa anzalna minas sama'i ma'an, muka saukar daga sama, muka saukar da ruwa, fa asqaynakumuhu, muka shayar da ku wannan ruwan. Ma'ana yanzu lita nawa ka sha rayuwarka ta duniya, to Allah ya shayar da kai. Da ana yi ma bil a ce ka biya ruwan da ka sha, ba za ka iya biya ba. Allah ya ce wa ma antum lahu bihazinin, ku ba ku kasance kuna masu taskace waɗannan ruwan ba. Ashe cewa wa ma antum lahu bihazinin yana nuna ma in Allah ya zubo ma mako ruwan sama, mutane sun ka sha, dabbobi sun ka sha, itace sun ka sha, ba an gama amfani ba? To sai Allah ya sanya ƙasa ta tsoce ruwan ta kai su wani ma'aji da Allah ya ƙarƙashin ƙasa ta aji. Ranar da duk kun kama kuna buƙatar ruwa, sai ku gina rijiya, wani yayi bohol, an taskace. To shine Allah ka tawa ma antum lahu bikhazinina, ba ku kun ka taskace ruwan ba, don ba ku iya aje su. Wata gangata Allah ya ƙarƙashin ƙasa wanda duk duniya ke ba abin da yake tasiri kamar irin wannan ajiya. Sai ka ji an tsotso su ruwa masu daɗi ƙarai ƙarai, kuma ga su an ajiye su shekara da shekaru suna nan ƙarƙashin ƙasa. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra. Wa inna lakum, lallai, fil an'ami la ibra, lallai a cikin mutane, a cikin dabbobi akwai abin lura gare ku. Me abin luran? Allah ya ce daga ciki nusqikum mimma fi budunihi, muna shayar da ku daga cikin abin da yake cikin cikin dabba. Kun ga ba a ce fi buduniha ba, saboda an'am jins na, kuma duk abin da yake jinsi to ana iya taskiri ne, ana iya ta'anisi ne. Kuna fahimta? Yuzakkar wa yu'annas. Kuna fahimta? Za ku ga a suratul mu'minun sai Allah ya ce mimma fi buduniha lakum fiha manafi'u kasira. Abin da yake cikin cikin ta ita dabbar, wa lakum fiha manafi'u kasira, kuma kuna da ababen amfani da yawa. Anan sai Allah ya ce nusqikum mimma fi budunihi, mu shayar da ku daga abin da yake cikin cikin dabba. Nan Allah na son yayi ma ishara, yanzu ka kalli dabba, cikin cikin dabba akwai abin da za a shayar da kai. Allah ya ce min baini farsi wa dammi, tsakanin kashinta da jini. Allah na yi ma ishara, dabba za ta zo ta ci abinci. Idan dabba ta ci abinci, akwai wasu na'urori da Allah ya aje cikin cikin dabbar. Aikin na'urar ta mace wannan abincin, ta rikidar da shi, ta mayar da wani jini, ta mayar da wani kashi, a koma tace ma wani ya zama abin sha gare ka. Shine Allah ya ce tsakanin kashin dabbar da jini, labanan, sai a fitan muku da nono khalisan, wanda yake tatacce, sa'igan lisharibina, mai daɗi ga masu sha. Wato abin da ake son a yi ma ishara, kalli abincin da dabba ke ci, wace na'ura akwai duniya da za ta iya ma wannan aikin? Bayan dabbar ta ci abinci, in harawa ta ci, in haƙi ta ci, in dussa ta ci, yana shiga cikin cikinta sai Allah ya ba na'urar umarni cewa ki tace, wani ya zama kashi ta tuce shi, wani ya zama jini ya bi jikinta ta ƙaru, a tace a rikidar da wani ya zama nono don ɗan adam ya sha. Don Allah, wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Duk wannan baiwata da Allah ya ma don ka gano cewa lalle wannan ya kamata a bauta ma. Wa qala ta'ala anin nakhli, haka Allah ya faɗa game da zuma. Allah ya ce ya kharuju min buduniha sharabun mukhtalif alwanuhu. Wato ya kharuju min buduniha, yana fita daga cikin ta, ita wa? Ita dabba, sharabun, abin sha wanda yake mukhtalifun alwanuhu, launi ne ya canza kala kala, ma'ana launi ne daban-daban. Wato kudan zuma ya isa ka zama abin lura gare ka. Yanzu zuma za ta zo, duk wani icce wanda yake da sanadari mai kyau sai ta tsotso shi.
Bayan ta tsotso shi, sai ya zama lokacin da za ta yi kashi, kashin nata shine mukhtalifun alwanuhu, sai ya zama launi ne daban-daban. Wani kaga saka kwarar zuma fes, wata ka gane ta jajaja, wata ka gane ta kala kaza. Sai Allah maɗaukaki yake cewa fihi shafa, fihi a ciki ne shifa'un linnasi, akwai waraka ga mutane. Fihi ciki ne, cikin mi sharabun din da Allah ya ambata, shifa'un linnasi, akwai waraka ga mutane. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya zo ya faɗa mu manzon Allah dan uwa ne ciki ne na ciwo. Manzon Allah ya ce shayar da shi zuma. Ya koma ya ce ciki ne bai bar ciwo ba. Annabi ya ce shayar da shi zuma har sau uku. Ya sake komawa, sai manzon Allah ya ce Allah yayi gaskiya, cikin dan uwanka yayi ƙarya, shayar da shi zuma. Ya sake shayar da shi zuma, sai ya ce manzon Allah cikin ya bar ciwo. Ashe zaka lura da ni duk wani sanadari da yake kawo lafiya ga jikin dan adam, Annabi ya daɗe da bayanin irin wannan. Don haka dai manzon Allah yayi ishara kenan zuma sanadari ta wadda take kunshe da magani. Kuma duk wata matsala da take damunka, don Allah ka gwada zuma. Ababe da zuma take yi a cikin jikin ɗan adam ababe ne masu fa'idodi da yawa, musamman yanzu da an ka samu ci gaba, zaka ga bayanan da likitoci suke yi akan zuma, to bayanai na masu ƙayatarwa wanda manzon Allah ya daɗe da yin bayani da yin ishara akan wannan. Wa qala ta'ala, Allah madaukake ce afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, ku bani labari game da ruwan da kuke sha, ma'ana ruwan da kake ɗauka ka kwanda ka sha ka sha ka sha, a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munzilun, ko kuka saukar da shi daga girgije, am nahnu munziluna, ko mu muka saukar da shi? Kun ga sai Allah ya amfani da dami almuzun, girgije. Kun ga waton alqur'ani na daban ne a kalimomi na larabci, qur'ani sai ya zaɓi wanda ta fi kowace. Kun ga girgije yana da sunaye da yawa. Shine wani malamin balaga yake cewa alam tara anna kalimatayil muzna wad dima li sahabati al mumtira kiltahuma sahalatun azbatun yaskunu ilayha as-sam'u bi khilafi kalimati al-bu'ad allati fi ma'anaha fa innaha tasuqqu al-azan. Yake cewa alam tara, e baka gani, anna kalimatayil muzna wad dima, kalimar al-muzun da kalimar dima, lis sahabatil mumtira, ana amfani da su don girgije wanda yake zuwa da ruwa, ana kira ne muzun, ana kira ne dima. Lis sahabatil mumtira, ana amfani da su don girgije mai zuwa da ruwa. Kiltahuma sahlatun azba, dukkanin su da kalimar muzuna da dima, sahlatun masu sauƙi na, azba masu daɗi na, kalma ce mai daɗi, ya suna isam ji yana samun natsuwa in an faɗi kalimar, zaka samu relief wurin saurarenta. Khilafi kalimar albu'a da khilafi kalimar albu'a ma'ana ta almuzun da dima dukkanin su ne suke
Shi da Allah maɗaukaki ke cewa antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu munzilun, ko kuka saukar ruwan daga girgije ko mu muka saukar da shi?
Allah maɗaukaki ya ce launa sha'u, da mun so, inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya ruwan su zama ruwan gishiri. Duk ruwan da kallasa ka ji kamar za su yanke ma hanji, sun zama kanwa kanwa, gishiri gishiri, duk ruwan duniya su zama haka nan. Falaula tashkuruna, Allah ce ba za ku yi godiya ba da mun ka ba ku ruwa masu daɗin sha lafiya lau, ka sha in kana son masu sanyi ka sha, in masu ɗumi kake so ka sha, a baka su su wuce ma cikin makoshi lafiya lau, ba a samu wani karta ba, ba a samu wata matsala ba. Wani na can fa baya iya shan ruwa, matsala ta dabe shi. Wani zaka ga, don Allah duk ranar da kaga wanda makoshi ne ka ciyo, ka tambaye shi ya faɗa ma fa'idar lahiya. Kuna fahimta? To kaga duk wannan Allah yana goranta ma al'umma don su yi mi, don su dawo gare shi su gode mai. Mala ce wal asalu fil ashriba al hill. Asali ga duk wani abu da za a sha halacci, duk abin da za a sha asali ne halal. Fala ya harumu minha illa ma qama dalilu ala tahrimihi, ba a haramtar da wani abu sai abin da dalili ya tabbata game da haramci ne. Sai kana da wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce abu kaza haramun na, to sai ka haramta. Wa qad sabaqa, haqiqa wannan ya gabata fi kitabil hudud, wato a cikin kitabul hudud wanda ya gabata, ya gabata mi alkalamu anil khamri wa ma yulhaqu biha, magana akan giya da abin da ake riskasuwa da giya. Asali ne ba giya na ba, amma saboda kaza an riskar da hukunci ne da giya, irin daga, irin tatalin, irin Benylin, irin da sauran abubuwan da suna sa maye, dukkanin su me hukuncin su? Hukuncin su hukuncin giya. Kuna fahimta? Wa yukrahu al-khalqu bayna aksar min naw'in mimma yu'assar. Mala yake cewa an karhanta, ma'ana an ki garwayawa tsaka fiye da nau'i guda, an ki ka hada abubuwan da sun kahi nau'i guda, ka ɗauko wannan nau'i, ka ɗauko wannan nau'i, mimma yu'assaru, daga cikin abin da ake cime da shi, ka ɗauko abu kaza da kaza ka haɗa su, Kamar mi? Kattamri wazzabe, kamar ka haɗa dabino da zabibi, ka haɗe su wuri guda don ka yi cime, wa nahwihi ma, da makamantansu. An baka misali ne da wannan, amma da makamantansu. Mimma ya asirun nasu makhafata isra'it tahammuri, wato daga cikin abin da yake mutane suke cime da shi, makhafata isra'it tahammuri ilaihi, don jin tsoron juyawar abin ya zama giya. Ka haɗa sanadari kaza da kaza, ka yi cimi da shi, ka aje don ka sha, to haɗa wanda kai suna iya ba da wani abu. Fa yashrabu huwa huwa la yadri, sai mutum ya sha bai sani ba ya bugu. Nan ana baka misali, duk wani abu da an ka haɗa shi da kaza yana iya ba da wani sanadari, wanda sinadarin ana iya haifar da matsala, to shari'a ta hana, ba a haɗa kaza da kaza. Don haka in za ka yi na dabino, yi na zabibi, yi na kaza, kowane ya shi daban shi dai, an san zannin rajih yana nuna baya ba da wata ma'ana. Wato duk abin da ake son a nuna ma, in ka sha ba tare da ka sani ba, kai baka da lehi, amma tun farko ka yi taka tsantsan. Misali yanzu ina abin da yara kai, misali sai a gayyaci, na faɗa muku al'adar ƙasa Hausa suna wannan, in yaro zai aza gina ko a gida haka, sai ya gayyaci mutane cewa a zo za a yi mai ajin gina. To mafi yawa suwa suke wannan? Yara matasa. To kai da cijo in ka ji irin wannan sai ka kama kanka. Missa saboda ana iya samun wani matashi ya samu roci kwara 20 ya jefa cikin dawo. Ba a sani ba a dami. Kai da cijo kaga ta sha sanyi, a ce baba bismillah a baka kohi guda. To kaga kafin a jima sai aga kana ni. Aga kana mashalo, giya ka sha, ba giya ka sha ba, amma kayi ni, kayi maye. To duk abin da ake ganin tuhuma na iya shiga, to kada ka yadda ka kusanci wannan abin. An Jabir bin Abdullahi qala, sahabin manzo Allah Jabir dan Abdullah, Allah ya kara yadda da Jabir, ya ce na annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi hani. Mi annabi ya hana? An yukhallata az-zabib wat tamr, a hada zabibi, wato a hada shi da dabino, a gama su tare a yi cimi da su, annabi ya hana. Kuna fahimta? Wal busur wat tamr, haka lubiya a hada ta da dabino, a yi cimi a game su a markade, annabi ya hana. Amma ba a hana kai na lubiya ita ɗaya ba, ba a hana kai na dabino ita ɗaya ba, ba a hana kai na dabino shi ɗaya ba, ba a hana kai na zabibi shi ɗaya ba, amma ka hada annabi ya hana. To yanzu ana son a san illatul hukum, me yasa manzon Allah ya hana? Mala ce wa inna ma naha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam an zalika li illati isra'ihi ila sukur. Wa inna ma sanide kawai naha annabiyyu an zalika, annabi yayi hadi game da hada waɗannan abubuwa don mi? Li illati isra'ihi ila sukur al Muharram, saboda illar da a ciki na yin gaugawar komawa ta abin maye wanda a haramu. Jin tsoron kada ya juya ya ba da wani abu na maye wanda haramun ne, shi yasa annabi ya hana. Fa iza lam yujad, in ba a samu wannan illar ba, lan yazbutu tahrim, haramci bai tabbata ba. Wannan istinbadi ne malam ya ga abin da ake tsammanin, shi yasa annabi ya hana. Don haka in babu wannan, haramci bai tabbata ba. Mi malam ke son ya nuna ma? Mana in an samu an hada, wani ya ji cewa lallai babu wani canji, babu wani alama, ya halatta. Amma an kange ka kakka hada na, saboda mafi yawa ana hadawa su ba da wani abu daban. Kama annahu alaihi salatu wassalam, kamar yadda shi annabi sallallahu alaihi wasallam naha anil intibaz fi awiyatin muayyana li hadhihi illa, annabi ya hana yin cimi ga wasu abubuwa ayyanannu, ya ce ka ayi da kaza, ka ayi da kaza, don mi? Li hadhihi illa, don wannan illa da anka ambata. Summa amarahum bishurbi fiha, sannan ya umarce su da sha a ciki, malam tujad haqiqatul iskari, matsawar ba a samu haƙiƙanin maye ba. Annabi ya ce to kakku hada kaza da kaza, kakku hada kaza da kaza. Sai kuma annabi ya ba su umarni, to kuma in an samu an riga an hada, to kuma in bai ba da maye, to kuna iya kusha. Ashe me yasa an ka hana? Don gudun kar su ba da maye. Duk abin da an ka san yana iya ba da maye, to kada a yadda a hada. Yanzu in kada zaka ba mutane misali kamar ni, ma'ana sai ka ce duk mai kemis ɗin da zai sayar da magani, mutumin da duk ya zo lahiya lau ƙyaƙyam ya ce ma yana son totolin, to sai ka dibe shi, ya kamala ce take, ka gane shi da irin yanayin da ce, ka tambaye shi, don Allah biza kai da shi, babu ruwanka. Amma ka dibi abin da zato mafi rinjaye ya baka, wannan mutumin kirki na, kila zai sha shi don magani, ka sai da mai baka yi laifi ba. Amma wata ƙarina ta bayyana gare ka cewa wannan mutum zai sha shi don ya ba da maye, to ba za ka sai da mai ba, saboda ka'ida ta ta'awanu alal birri wat taqwa. Nin yaron ka yayi wani abu wanda ba daidai ba, ka kira shi ka koya mai wani abu wanda kana da nassin hadisi daga manzon Allah. Hatta kwanciya, don Allah ka taba ganin yaron ka ya kwanta gehen hagu, kace mai kai ba a kwantawa nan, ga inda ake kwanta, ko bari ne dai haka da zuwa ne dai ya ce wayyo ya hwa'i, haka zai girma.
Amma ka koya ma yaro ya ake kwanciya, in aka kwanta me ake karantawa. Duk ɗan yaran ka ƙanana ka karantar da su askar da ake yi lokacin da za a kwantawa. In an halka cikin dare ka koyar da su. Ta ya za ka koyar da su? Shine ka koyar da mahaifiyarsu. Amma yanzu mahaifiyarsu ta halka cikin dare, ba su ji ta karanta komi ba. An tashi da safe ba ta karanta komi ba, su ma sun tashi ba su yi komi ba. Sun shekara 10 haka nan tare da kai, to iya don Allah in sun girma iya koya musu addu'o'in kwana? Babu. Haka yaro baka saba da tayar da shi sallar asuba ba, in zaka je masallaci kai ɗaya ka tahiya, to dole in ya girma yana jin ladan ya kwada kiran sallah sai shi ya tsoki. Shi ba abin da ya dame shi in ba ƙwallon Real Madrid da Barcelona ba, su ɗaya an gaba ne, saboda bai taso da tarbiyya ba. Da kuma tarbiyya tana tasowa in ka zaɓan ma ƴaƴanka uwa ta kirki. Yanzu kai kanka ka san da ka zaɓi uwar da fina-finan Hausa su a gurinta, duk inda wani fim yake za ta sa a turo mata ga waya, kai ka san ba za ka samu ɗiyan kirki ba. Amma ka samu matar da ba abin da yake burge ta sai Alƙur'ani. In ma kun samu matsala tsakaninku da ita, arwalla kawai za ta yi ta kabbarta sallah, ta yi nafilfili, ta ɗauki Ƙur'ani ta ci gaba da karatu. Amma wata da kun samu matsala, ni za ta sawa? Earpiece kawai za ta sawa, ta samu Ado Gwanja. Iyaka kana zaune baka saka ga tana cas cas, kai baka san abin da ka faruwa ba. To akwai matsala ko ba matsala? Kai da kaji ana war cikin gidanka ka san wuta kai. Don ka'ida na Allah madaukake ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum, ku kiyaye kawunanku da iyalinku daga wuta. Kai sai ka ce Ahlus sunna wal jama'a kake, amma baka damu da iyalinka ba. Kai haka dai aka son wata rana fa diyarka tana can ɗakin ta, babu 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 wance to Bahaushe ka cewa kawai sai ka faɗa cikin ɗakin. Kana faɗawa ɗaya sai kai inda jikkarta ta makaranta ɗaya ka ɗauko sai ka zazzage, ka ga mi a cikin jikkat. Wata rana kawai ɗanka yana shigowa cikin gida, ka ce haka ina so in gane ka, ba ne wayan nan in yi flash ɗin wayata. Kana amsa sai ka ce ta yi bari sai na kira ka. Sai ka riƙe wayar ɗanka ta kwana 3 gare ka. Kaga suwa dawa ka kira dai, ka sha mamaki, kaga yarinya nawa ta kire ka himmare ci. Ka ce to ashe yaro ya lalace. Haka ɗiyarka in jami'a take ko ina take dai, wata rana ɗaya ka kai mata ziyara. Kana zuwa, daɗi ya kaza, an ɗan yi hira an yi komai, to ga saƙonki, ga kaza ga kaza, ta yi ɗan kawo min kaza. Tana hita sai ka ɗauke wayar ta ɗaya ka sa cikin abin nan ɗinka. Ta dawo, baba ina waya? Eh, a rami ita, bari an abin nan. Kana hita sai ka buga mota ka tahiyar ka, sai bayan wata 3 wayar tana hannunka. Kaga waɗanne test ake turo mata, kuma suwa da wa suke da alaka da ita. Wallahi duk sai Allah ya yi ma tambayoyi. Amma tsakaninku da Allah muna kula? Ba mu kula. To ballantana matarka. Haka kawai babu sani babu wance to ɗai sai ka ɗau wayan matarka ka ce yau da ita za ka hita. Kuna fahimta? Wanda duk ya ce ma ba a bincike, a magana banza ta. Kuna fahimta? Duk abin da Allah zai tsaishe ka ya tambaye ka, to za ka yi bincike. Amma ita mata ba ta binciken ka. Saboda mi? Saboda kai an ka ba kiyonta. Kuna fahimta? Saboda haka duk matar da kaga tana lalaba wayan mijinta, to ka rubuta mata date na mutuwar aurenta. Tana kusa ga kabari, aurenta yayi kusan mutuwa. Amma kai sai ka amshe wayan matarka ka kada ta aljihu ka hita. Ta ce ma a'a, in kuma ka yi trusting ɗin kanka sai ku canza. Ka ce mata amshi mai komin taki. A to baka da gaskiya kenan. Ka bar mata wanga inci na naka, amma ita ba ta damar ta ce ka kawo. Sai ka hita da wayar, ka riƙe wayar matarka kwana 2, ka ga abokaninta mata suwa da wa ka turo mata text, suwa da wa ka turo mata voice, da wa da wa take magana da su. Kaga text text da suke shigowa wayarta. Amma wani sai ya ce wallahi shi babu ruwa ne da wayan mata, sai a ce a da use take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce duk wanda bai da kishi bai shiga aljanna. Dole ka san suwa a kawayen diyarka, suwa a kawayen matarka, da wa taka kuma nake wa taka kira, wa ka kiranta. Haƙƙi na gare ka don ranar alkiyama wallahi sai Allah ya tsaye ka ya tambaye ka. Saboda ka'ida na kiyon da an ka baka, ana baka kiyo ba a bincike ka ba. Don haka wannan ya kamata dole mu kiyaye. Mata ba su son irin wannan karatu. Don haka yake cewa qala al-imam an-nawawi, babban malami Imam an-Nawawi yake cewa wa tasmiya fi shurbil ma'i, wato cewa bismillah lokacin shan ruwa, wal labani da nono, wal asali da zuma, wal maraqi da romuwa, wad dawa da magani, wasa'iril mashrubat da tarsashin ababen da ake sha, ka tasmiya ala da'ami, misalin su kamar yin bismillah a cikin abinci. Wa tahsulu tasmiya bi qawlihi bismillah, wato bismillah tana tabbatuwa da cewa bismillah, ba wai sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Wato wannan abin da kun ka ji na yi muku ishara, abin da zai sa ka samu kyaukyawan mu'amala tsakaninka da iyalinka, ya zan kana da kyautatawa, zuciyarka wankakkata, kana kyautata musu, to duk wani abu kuma wanda ya kamata sai ya zama kayi mi ka samu goyon baya wurin yi ne. Amma tsakaninka da Allah baka kyautatawa, ya za a yi a kyautata ma?
Kusa in ba ku manta ba, na taɓa ba ku misali, na ce tsakaninka da Allah an taɓa sama hulla? Ka tambayi kanka, wannan ba ni za ka ba amsa ba. Mi ka sa a sama hulla? Kyautatawa. To ballanta na goyawa. Kai ka san wani wallahi ba sai ya ce ma ba a taɓa goya shi ba. Kuna bai ku diba hu Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah ya bar duniya, Aisha shekara ta 18. Amma da kanta take cewa mun yi tsere da manzon Allah. Misalin huɗu ake son yanzu a baka, kamar a ce limamin ku na Juma'a da alkyabba ce da kandiri ne da komi, ce a karmaka Allah ba dan gudu za a yi yau. Babu wani magana subhanallah, a'a malla aji babban riga. Yau gudu za a yi, ka samu wata ƴan matashiya kai wub da ita ku kama tsere cikin gida. Kaga ka wana jininka kuma ka kana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk irin wannan wato yana cikin abubuwan da ahli sunna wal jama'a kamata ya zama wayayye a addini, ka koyi rayuwar manzon Allah. Kun san an tambayi Aisha, kuna fahimta, ya manzon Allah yake? Tace kana fi mihnati ahlihi, yana cikin tanyun iyali ne. Na sha baku misali, tsakaninka da Allah ka taba tashi kawai tace yau babu aikin da zaki, koma can. Koma kace ya hutu kike, baki dace da aikace aikace ba, ƙyale ki ne don dai ki samu alkiyama, zauna yau ni zan wanke wanke, yau ni zan yi miki wanki, ni zan wa yara wanka, abincin ma yau ni zan yi, ki dan dana ki jiya na iya. Tace a mai gida don Allah wai ko wasa haka ta a manzon Allah na kama ma iyali ne, yau sunna zan ɗanawa. Tana zaune kana hashin wuta, hayaki na tasowa, ta tashi ta ce bari a kunna maka, ce a'a haka nika so in yi don alkiyama in samu sakamako mai tsada. Don Allah ya kamata kowa ya ɗabbaka wannan sunna. Sai ku jama sunna mi membobi, sai kaga kowace na tambaya don Allah akar maka Allah a samu min ahli sunna. Amma ka gince huska kidin kidin, kika tana cewa wallahi ahli sunna na yan bala'i na ba su bari ai kaza, ba yan bala'i na ba, shi na abbe fahimci sunna ba. Ahli sunna wal jama'a cikin murmushi yake, cikin wasa, cikin abubuwa. Lokacin gaske ayi gaske, lokacin wasa ayi wasa. Allah ya samu gane. Mala ya ce an ya shariba bi yaminihi, in zai sha ya sha da hannun dama, ba a sha da hannun hagu. An Abdullahi bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah ya ce la ya'kulanna ahadun minkum bi shimalihi, kada ɗayan ku ya ci abinci da hannun hagu, wala yashrabanna biha, kada ya sha da hannun hagu, fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu biha. Shaytan yake ci da hannun hagu, shaytan yake sha da hannun hagu. Wato yana da kyau ku lura, Allah maɗaukaki ya ce na shari'a ci aya ba a ce in ka gama ce ta hita hita nawa ta a ce ta ina mun nan ne wuri kaza ka nuna Musa ayyuka ne ko na ake tafsir ma Musa ayyuka da ce ayya ina ji na NTA. To nan na ka gwaggwada mata abubuwa ta zama tana da masaniya ga zamaninta. Wata rana ka sawo jaridu ku taho ku karanta da kai da ita, ka ce wai kina da labarin abin da ka faruwa, keji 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 a jiha kaza, da ku tattauna tsakaninku. Amma tsakaninka da Allah ka batta dunkum, bata san mi ka faruwa ba. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? To kamata ya zan duk wani abu wanda zai kawo wato rashin kukunci ga zukatan iyalinku, ya zan kuna kawo abubuwan da za su kawo rashin kukunci. Lokacin karatu a yi karatu, lokacin wasa a yi wasa, ya zama kana da timetable. In ka dawo gida ga lokacin munazara da iyalinka, lokaci kaza ƴaƴanka za su kawo darasin da aka yi musu makaranta su karanta gaban ka, wanda ya fi ƙoƙari kai mai kyauta. Bayan ka dawo ka tambayi matarka, yanzu da fita ta ofis zuwa yanzu da ni dawo aya nawa ke hardace? Ce wallahi mai gida yau ba a yi abin da yawa ba, yau aya uku ɗaya na haddace, kawo in jiya. Ta ranga da ƙira'a, ka sa hannu ka zago ƴan naira dubu dubu guda biyar ka ce riƙa. Don Allah gobe aya nawa haka tsammani? 10. Amma ta haddace uku yau, gobe ta haddace huɗu, jibi ta ce don Allah mai gida ina so in tafi gida ina samun naira dubu, kace wallahi 200 ɗaya gara. Don Allah ba kai discouraging ɗinta ba. To irin wannan kyautatawa sai kaga ka shajja'a ta ta hanyar taimakawa, kana yi mata kaza, kana yi mata kaza. Yaranka da kake tarawa su kawo harda, duk wanda kawwa wata kyauta to gobe dan uwa ne sun yaka ya kawo da ta hita shi. To irin wannan sai ka yi ta samun ci gaba a cikin iyalinka. Ɗan takaitaccen lokaci sai kaga ƴan yaranka sun haddace Alƙur'ani, kaga matarka ta haddace hadisan manzon Allah, ta haddace wasu azkar waɗanda manzon Allah ya basuwa. Kawai wata rana sai ta ce ma mai gida yau baka diba na harda ba.
Don Allah diba mai Hisnul Muslim ka je a hadisi nawa ne haddace, ka ji tana taran gado. Don Allah baka jin daɗi, amma matarka duk wata waƙa ta Ali Nuhu, Ahmad wani kaza, duk ta iya, duk waƙar da an ka ɗauko baiti tana ƙara bawa, amma da an ɗauko Qur'ani sai ta noci kanta ƙasa. Kai ka san baka da mata. Allah ya sa mu gane. Ka tsaya nan. Malam Bello, karatun ga na ga muna gunce shi ƙwarai, ba mu ɗanyi da dama dama. To, kun san cewa gobe za a rantsar da shugabanni Najeriya. Haƙƙi na ga kowane musulmi ya tashi tsaye shi musu addu'a. Shugabanni da mataki na jiha har mataki na ƙasa, duk wanda Allah ya ba jagoranci kowane iri na, mu taimaka musu da addu'a, Allah ya taimake su wurin jidda amanar da an ka ba su. Allah ya yi musu jagoranci, ya sa musu hannu, don sai an taimaka da addu'a. Kun sani addu'ar ku tana da tasiri. Bayan haka kuma, kar ku manta da waɗanda su kuma sun kai zalunci. Duk wanda ya zalunci, wato aljaza'u min jinsil amal. Mutum na yayi zalunci, to ka'ida na ayi bayanin ta'addanci da zaluncin da ya don mi, saboda ya zama wa'idi ga wasu. Misali, in ka ɗauki misali da abin da ka faruwa Zamfara yanzu, tsakani da Allah babu abin kunya a ce jihar Zamfara, duk arewacin Najeriya ita a jiha mafi tsananin talauci, mafi muni a cikin jihohin da an ka hira uwa rashin aiki. Kun san dai lalacewa babu kamar Sokoto ko? To wai gara Sokoto da Zamfara, don Allah akwai matsala ko ba matsala? To wai irin jihar da adda 'yan gudun hijira, wallahi abin da zai baku mamaki, da Sokoto da Zamfara da Katsina, 'yan gudun hijira haddusa suka ci. Don Allah akwai bakin ciki ko babu? To wai a irin wannan jiha na aka samu gwamna ya sace naira biliyan 70. Ba fa naira miliyan 70 ba, ku bari in faɗi yadda mutanen ƙauye ka ganewa. Miliyan dubu so 70, miliyan 70,000 mutum guda. Don Allah wannan ya ma yadda akwai tashin alƙiyama. Yanzu wa'idi da manzon Allah kai, ku tuna akwai hadisin Abu Sa'ad bin Sa'ad As-Sa'idi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Humayd As-Sa'idi, yake cewa manzon Allah ya nada wani mutum a matsayin kwamiti na amsu zakka cikin kabila Azd, ana kira ne Ibn Lutubiyya. Kun san abin da ya faru. Manzon Allah matsayin sa'i ya tura shi na zakka ya amsu zakka, ya tahi ya amsu. Da an ka ji daɗin mu'amala da shi, an ka ɗibi wani abu an ka bashi, wanda malamai suke yi mai babe hadayar ummal, kyauta ta ma'aikatan gwamnati. Me hukuncin ta? Malamai suke cewa haramun ta. A ɗauke ka ma'aikatan gwamnati a baka wata kyauta ka amsa, haramun ne. Me yasa? Don ga abin da manzon Allah ya faru. Wannan bawan Allah fa suka ji daɗin zama da shi, suka bashi zakkar da manzon Allah ya aike shi, suka ɗibi wani abu suka bashi. Ya zo ya gwada ma manzon Allah, ya ce ga abin da ka aike ni in amso, ga kuma kyauta an bani. Wannan sata yayi? Ba sata yayi ba, amma ran manzon Allah ya ɓaci. Annabi ya tashi ya huɗu ta musamman akan wannan abin da an ka anso. Ya kake tsammani ga abin da ka faruwa a ƙasa yanzu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya muke tura mutum mu jibanta shi ga wani abu da Allah ya jibanta mu, sannan ya zo muna fa yaqulu haza lakum wa haza hadiyatun uhdiyat ilayya, afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta tatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan? Wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah. Fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu rugan aw baqaratan laha huwarun aw shatan tayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya muka aika mutum ga abin da Allah ya jibinta muna na shugabanci, mu ce mai ga wani abu, ya zo ya ce haza lakum wa haza hadiyatun uhdiya ilayya, wai ga naku da kyauta an ka ba mu. Manzo Allah ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, misa bai zama ne gidan mahaifiya ce ba ko gidan mahaifi ne, hatta tatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan, har a kawo mai kyautar inda gaskiya in kyautar gaskiya ta ya zama ne a kawo mai gidansu. Kuna fahimta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rantsuwa, ya ce la yahuzu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi, wallahi ba wani daga cikin ku da zai ɗauki wani abu ba bisa ga haƙƙi ba, illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah, sai face ya haɗu da Allah yana ɗauki da wannan abin. Duk abin da ka amsa ba bisa haƙƙi ba, manzo Allah ya ce sai ka haɗu da Allah yana ɗauki gare ka bisa kai, shine yahmiluhu yawm al-qiyamah. Sai manzo Allah ya ce fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruqa'un, wallahi ban ma nuna na san mutum in na haɗu da shi ranar alkiyama yana ɗauki da raƙumi yana mai boda saman kai ne, aw baqaratan laha huwarun, ko yana ɗauki da nagge tana mai ungo saman kai ne, aw shatan tai'ab, ko yana ɗauki da akuya tana mai imme. Ni manzo Allah ka nuna wa, wallahi duk abin da ka ansa ba bisa haƙƙi ba sai ka ɗauko shi ranar alkiyama. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? To shi na an ka samu wani azzalumi, ga mutane ne na kwana cikin yunwa, ɗan gudun hijira na mutuwa saboda rashin abinci, ya game taska ta naira biliyan 70 ya kwashe, wai kuma ya dawo yana hauka da wayo. Kun san hauka da wayo? Shi na wai an neme shi ya ba da cin hanci. To don Allah, misa an ka neme ka ka ba da cin hanci, ya an neme ka. Kuma yanzu akwai wani arewacin Najeriya da bai san cewa gwamna Dodo makaryaci ba ne? Akwai.
Ban san wani shugaba wanda ya kai shi zama makaryaci ba. Wai abin da yake so yayi hauka da wayo, wai an neme shi cin hanci na dala miliyan 2 bai ba suwa ba, shi yasa an ka tona mai asiri. To ashe yanzu kana ba da taskiya ga shugaban EFCC, kana cewa ba a bashi cin hanci ba, to amma kai yanzu an binciko naira biliyon 70 waɗanda ka saka na al'ummar jihar Zamfara. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, yadda gwamna Dodo ya zalunci mutanen Zamfara ya kwashe musu dukiya, muna roƙonka Allah ka isan musu. Allah ka aza shugaban EFCC gare shi. Allah, duk wani azzalumi da ya kwashe dukiyar al'umma ana cikin wannan hali suna buƙata ya kwashe, ya Allah ka mace shi, ka sa a kare shi inda bai ɗoruwa. Kuma ina yi muku, ina ƙara tabbata muku addu'a ta kan Madodo. Duk inda muryar Murtala Bello Asada ke kai da Najeriya da wajen Najeriya, duk inda ta kai, abin da suke cewa Allah ka tona Madodo asiri. Allah ya tona mai asiri ko bai tona mai ba? Allah ya tona mai asiri ko bai tona mai ba? Yanzu yana nan ya gigice, bai bayan Bola Tinubu bai. To shi Bola Tinubu mahaukaci na da zai ɗaukaka yana jin kasuwa ci naira biliyan 70 ya ɗauke ta cikin ministoci ne? Mahaukaci na, tun da arewacin Najeriya duk wanda ya ɗau Dodo suna faɗuwa tare, sai in tenuwa guda ya kasan yayi. Don Allah, akwai matsala ko babu matsala? Yau komi rashin imanin ka, wallahi kaga halin da Zamfara take ciki, ya kamata ka fashe da kuka, kuka na bakin ciki. Mutum ya karme ma yan ta'adda gindi, gashi yanzu Allah ya tona asiri. Ina waɗanda an kai ɗauka suna zage-zage? Ina suke yanzu? Allah ya haka, Allah ya ba da labarin duk wanda ya kangaranci yana izza yana hudun gwamna ne. To gwamna kake, gashi yanzu ko ka ki ko ka so, gobe sunan ka tsohon gwamna, gobe war haka. Don haka insha Allahu Dodo suna ne marigayi gidan siyasa, ya tafi bai dawowa. Ku waɗanda an baya ne, ku yi istighfari, ku mai da kayan mutane. Maganar ka hito ka ce wai a yahe, to an yahe ma, amma akwai raddul mazalim. Ina kuma biliyan 70 na mutane? Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Haka nan ma Sakkwato, ga wani bakin azzalumi nan ya kwashe kuɗin mu ya kai ma inyamurai, Allah ya haɗa su haɗa. Wai sai gashi je ya zo wai masallaci ya zauna ina roƙon ku ya to mun yahe ma, ranka daɗe, amma dawo da kuɗin mu. Har yanzu doyan mu bata dawo ba da an haƙai masu Wike. To haka dai zaka to ka ce mu yahe ma da irin wannan na an samu Buhari dan naira ta Allah an ci zarafin shi, to shi ya ci zarafin bayin Allah. Kuna fahimta irin wannan? Don haka abin da muke cewa, ku ci gaba da addu'a. Shugabanni da za a rantsar, muna roƙon Allah ya tabbatar da su a bisa wannan abin da an ka ba su na amana, su yi gaskiya, su yi amana. Ko muna tuna ma sabon gwamnan jihar Sokoto mai zuwa, kai ya mance da alƙawalin da ya yi. Rantsuwa ya yi da Allah cewa duk wata dukiya ta mutanen jihar Sokoto da an kaci sai an dawo da ita. To wannan rantsuwar da ya wallahi da ita mutanen Sokoto mu ya ita muka kallo ne, nan za mu gano mai gaskiya na ko mara gaskiya na. Wannan shine miza da za mu fara auna shi da ita. Ka yi rantsuwa da Allah za ka kwato dukiyar mutanen jihar Sokoto. Duk wanda an ka ba ita, ko alkyabba gare ko rawani, ya mai suwa. Maganar alfarma a yi hankuri a yi kaza, in kana son ka yi alfarma a yahe, to ka ɗauko cikin akawun ɗinka sai ka mai san al'ummar jihar Sokoto. Amma in ba haka ba, muna kira gare ka, ka ji tsoron Allah. Abin nan da ka yi ma mutanen jihar Sokoto alƙawali, ka kwato musu dukiyarsu kowa ta shafa. Ko muna roƙon Allah ya sa muku hannu, ya ba ku nasarori. Haka su ma Kano, kar ku manta da su, su ma Kano suna da irin wannan matsala. An samu mutum ya kai shekara 70 da babbar riga yana sa daloli. Muna kira shi ma ga sabon gwamnan jihar Kano ya ji tsoron Allah, wannan bidiyo na dala ya dawo da shi. Magana a yi ruwa-ruwa a ce a zauna lahiya, ana zama lahiya wai ana zalunci? Don haka shi ma mu yi mai addu'a, muna roƙon Allah ya kama mai, ya yi mai jagoranci. Amma an su kuɗin mutane, dalar da an ka sun kuma cikin riga, a dawo da ita. Na faɗa muku, a sa a ɗauku Jafar Jafar a dawo da shi, a dawo da kuɗin al'ummar jihar Kano, a yi musu kamfunna, a ba su haƙƙinsu da Allah ya ba su. Ko akwai wani abu? Saboda haka muna roƙon Allah ya sa a yi wannan abin lafiya a gama lafiya. Muna roƙon Allah ya musu jagoranci. Masu jiran su ga an samu matsala, Allah ka ba su kunya. Duk wani wanda ka son ya ga wannan ƙasa ta tarwace, Allah ka kunyata shi. Allah ka ba ƙasar mu zaman lahiya. Ƴan ta'adda da annan suna ta'addanci, ya Allah ka sa an kawo ƙarshen su. Allah ka sa mu wannan gwamnati albarka. Ya Allah ka sa a ce gwamma da an kai. Masu jiran a ce gara Buhari, Allah ka ba su kunya. Allah ka sa a ce wannan gwamnati da mataki na jiha, mataki na ƙasa, gwamnoni na kowace jam'iyya, Allah ka sa a yi murna, ya sa talakawa su ji daɗi su ce an samu canji mai amfani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.